وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na matsalolin jinanen al'adar mata, idan ba a manta ba, karatun da ya gabata mun tsaya ne a cikin gaba ta 41 wadda take bayanin hukuncin taɓa ƙur'ani ga mai haila. Mun ji a baya cewa maganganu malamai sun yi maganar cewa mai haila ba za ta taɓa alƙur'ani ba. Sun kafa hujja da cewa ayar da take cewa la yamassuhu illa al-mutahharun da kuma hadisin la yamassul qur'an illa tahir. Sannan su kuma waɗanda suka ce mai haila za ta iya taɓa alƙur'ani ta karanta shi ba matsala, suka ce waɗannan hujjoji da suka gabatar bai inganta ba. Mun ji dalilai da hujjoji da aka kawo na nuna wannan ayar ko da ɗaya ba ta da alaƙa da ainihin mai haila ta taɓa alƙur'ani. Bayan mun ji waɗannan bayanai, sai lokaci ya ƙure mana inda za mu fara kawo ƙarin bayani da ke ƙara tabbatar da waccan magana ta cewa wannan aya ba ta magana a kan cewa mai haila ba za ta taɓa alƙur'ani ba. Wato maganar Ibn al-Qayyim da ya kawo a cikin Tafsirul Qayyim. Idan ka diba a ainihin shafi na 482, ya yi cikakken bayani filla-filla, za mu kawo shi da takaitawa. Misali yake cewa sahihiyar magana a cikin wannan aya, abinda ake nufi da suhufin da ke ainihin mala'ika, wanda ke tabbatar da ana magana ne akan takaddun da ke hannun mala'iku, saboda wasu fuskoki da dama. Daga cikinsu ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da sifar cewa annahu maknun. To almaknunu kuma almasturu anil uyun. Maknun shine abin da aka kare ido bai gani. Ya ce wa hadha huwa fi suhufin lati bi aidil mala'ika. Wannan shine ana magana takaddun da ke hannun mala'iku. Wa minha, daga ciki kuma, annahu qala la yamassuhu illa almutahharun. Allah cewa ya la yamassuhu illa almutahharuna, babu mai taba shi sai mai tsarki. Wa humul mala'ika, su ne mala'iku. Walau arada almu'minina almutawaddi'ina, da Allah yana nufin muminai masu alwala ne, laƙala da Allah ya ce la yamsashu illa almutahharun, da ya ce la yamsassu illa almutahhirun, da Allah cewa ya la yamsashu ba la yamassuhu ba. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina. Yace fal mala'ikatu mudahharuna wal mu'minuna al mutawaddi'una mudahhiruna. Su mala'iku su ne mudahharuna, su kuma mumine masu alwala su ne mudahhiruna. Ya ci gaba da cewa don haka har ila wa yau daga ciki ya ce anna haza wuri da alaman qala inna shaytana ja'a bi hadha alquran. An samo ne ga wanda suka ce shaiɗan ne ya zo da wannan qur'ani. Fa akhbara ta'ala annahu fi kitabin maknun. Sai Allah ya ba da labari ai shi ƙur'ani yana cikin wannan wuri ne wanda yake tsararre, wato lauhul mahfuz, la tanaluhu shayatin, wanda shaidanu ba za su iya kai gare shi ba. Wala wusula laha ilaihi, shaidanu ba su da hanyar da za su iya kai ga lauhul mahfuz. Kama ƙala ta'ala fi surati shu'ara, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin surati shu'ara inda yake cewa wa ma tanazzalat bihi shayatin Wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum anis sam'i lama'zulun. Shaidanu ba su suka saukar da wannan ƙur'anin ba, hakan ma bai yiwuwa a gare su, ba za su iya ba. Su ɗinnan sun kasance game da ji ai lama'zuluna, abin nisantawa ne. Wa inna ma tanaluhul arwahul mutahhara, ai rayuka waɗanda suke masu tsarki su ne za su iya kai gare shi, wa humul mala'ika, su ne mala'iku. Don haka dalilai da mala ya dinga kawowa suna da dama waɗanda suke nuna wannan magana, har daga ciki yake cewa anna hadha naziran lil aya allati fi surati Abasa. Wannan yayi kama da ayar da ke cikin suratu Abasa ne, inda ya ce kamar inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Al'imamu Malik ya faɗa cikin Muwaɗɗa yake cewa mafi kyawun abin da na ji game da tafsirin wannan aya cewa la ya masuhu illal mutahharun, ya ce ita ce kwatankwacin wannan ayar da ke cikin suratu Abasa. Saboda haka kaga kenan idan muka bi maganganun malamai biddika za mu ga cewa wannan ayar ba ta da alaƙa da cewa wai mai haila ba za ta taɓa ƙur'ani ba, don ba ma ana magana ne akan ainihin wato mutane masu tsarki ba, ana magana ne akan mala'iku, la yamassuhu illa al-mutahharun, kuma ba ana magana ne akan ainihin ƙur'anin ba. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Dalilai da dama suna nuna rushe waccan magana, amma hujjar da suka bayar da hadisin da ke cewa la yamassul qur'ani illa tahir, ko da ma wannan hadisin a ce ya inganta, to sai dai a ce yana magana ne akan tsarki irin na shirka, wanda ya tsarkaka daga shirka, domin faɗin manzo mai tsira da aminci ga Abi Huraira cewa innal mu'mina la yanjis, shi mumini ba zai zama najasa ba, da kuma faɗin Allah ta'ala game da ainihin mushrikai a cikin suratul Tauba inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun, ya ku waɗanda kuka yi imani, innamal mushrikuna najasun, sani dai mushrikai su kaɗai ne suke zama najasa. Akan wannan shi musulmi mai tsarki ne, yana da damar ya taɓa alƙur'ani, wanda ba musulmi ba ma ya shi ne za a kira a matsayin najasa wanda ba zai taɓa ƙur'ani ba. Amma musulmi shi mai tsarki ne, da haka yana da damar ya taɓa alƙur'ani. Wanda ba musulmi ba shine najasa wanda za a iya tunkuɗe ma taɓa alƙur'ani. Ita kuma mai haila musulma ce, tana da tsarki, ba za a iya ce mata tana cikin najasar da ba za ta taɓa alƙur'ani ba, saboda babu wani dalili kai tsaye da ya zo wanda ya zo ya tabbatar da wannan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Diba ainihin Kanzu Thamin mujalladi na 1, kamar yadda Sheikh Abdullahi bin Abdulrahman Jabarain ya yi dogon bayani. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Sai gaba ta 42. To misali mace idan aka zo za a iya, kamar misali wadda ba ta da lafiya, don wannan tambayar takan yawaita. Misali mace ba ta da lafiya, sai a zo a ce za a karanta mata alkur'ani, kamar masu irin matsalar jinnu. To sai ya zan an samu tana haila, to ana karanta mata alkur'ani? Eh, ƙwarai da gaske za a karanta mata alkur'ani, wannan ba matsala ba ne. Idan ya zan ita da kanta ma an ba ta dama ta karanta alkur'ani, to ina ga wani ya karanta mata? Wannan babu matsala ko da tana cikin haila. Amma dai abin da ya fi dacewa ga marar lafiya ya zama cikin tsarki in yana yiwuwa gare shi. Amma idan dai mace mara mai haila ta samu rashin lafiya, ta samu matsalar da take buƙatar a karanta mata alkur'ani sadda take da haila, babu wani dalilin da ya hana wannan. Za a je a karanta mata alkur'ani ɗin nan idan tana cikin wannan yanayi, za a karanta mata alkur'ani don masu ko sihiru ko ainu ko makamancin wannan. Wannan duk babu laifi a cikin wannan insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu. A diba shi wannan littafi da muka ambata, Alkanzu Thamin, Na ainihin Abdullahi Jabrain. Allah ya taimake mu. Sannan game da wannan matsala da muka yi bayani ta cewa lallai babu dalilin da zai sa a ce mai haila ba za ta taɓa Alƙur'ani ba a cikin dalilai ingantattu, ma'ana babu dalili da ya inganta, a je a diba tafsirin Ruhul Ma'ani juzu'i na 27, ko kuma a diba Tafsirul Qayyim na Ibn al-Qayyim, kamar wanda mun ɗan faɗi wani abu daga cikin shi kaɗan, ko a diba tafsiri Ibn Kasir a mujalladi na 4, ko kuma a je a diba I'rabul Qur'anil Karim wa Bayanuhu a mujalladi na 9, musamman shafi na 440 da ainihin bakwai, ɗaba'atu Dar bin Kathir, wanda aka buga a 1988, ko ka je ka diba Tafsirul Qurtubi juz'i na 16, shafi na ɗari na 5659, ko kuma shafi na tun daga nan har zuwa shafi na 5664, ko ka diba Alkashaf juz'i na ainihin wato 4, shafi na 59, idan ka samu wanda aka buga a maɗaba'a ta Halbi, ko kuma ka diba Tafsirar Tahrir wa Tanwir juz'i na 24, shafi na 334 zuwa na 337, wanda aka buga a Darar Tunusiya Linnashir, ko kuma ka diba Fi Zilalil Qur'an a juz'i na 55, shafi na 145, idan ya zama wanda aka buga ne a Daru Ihya'il Kutubul Arabi Ɗaba'atul Ula, ko Gara'ibul Qur'an wa Raga'ibul Furqan juz'i na 27 in shafi na 83, idan ya zama wanda aka buga ne a maɗaba'a ta Halbi, bugu na farko wanda aka yi a 1969, ko kuma Tafsirul Kabir na al'imamu Fakhrul Razi a juzu'i na 50, a juzu'i na 29, shafi na 190 zuwa na 196, in wanda aka buga ne a Azhar Ɗaba'atul Ula. Insha Allahu duk za mu samu gamsashin bayanai da abubuwan da malamai suka ce game da hujjojin da ke tabbatar da cewa babu wani dalili ingantacce da zai hana mai haila ta ainihin ɗauki Alkur'ani ta karanta. Sai mu koma ga hukuncin mai haila a cikin al'amarin aikin hajji. Don idan mace za ta je aikin hajji kuma tana haila, akwai wasu al'amura da ya kamata ta san su. To yanzu shi za mu shiga ciki. Abu na farko, a gaba ta 43 tana magana ne akan mace ce za ta je aikin hajji, gudun kada haila ta zo ta takura ta, sai ta yi amfani da wani magani ko wani abu don ta dakatar da hailarta daga fita har sai ta gama aikin hajji. To me hukuncin wannan? To gaskiyar magana, babu laifi mace ta yi amfani da wani abin da zai hana hailar ta fita idan ta kasance lokacin aikin hajji ne, in dai an tabbatar da yin amfani da wannan abin ba zai cutar da lafiyarta ba idan ta yi amfani da shi. Sannan tana iya yin azumi, tana iya yin sallah, tana iya yin ɗawafi, tana iya yin ayyukan hajji gaba ɗaya kamar sauran mata masu tsarki, tunda dai haila bata zubo ba. Ko da ko lokacin da ta saba yin hailar ya zo, tunda dai hailar bai zubo ba, to shikenan za ta ci gaba da yin aikinta na hajji. Allah ya taimake mu. Shi yasa al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin cikin Majmu'ul Fatawa nashi yake a mujalladi na 4 yake cewa mace ta yi amfani da wani abu da zai hana hailar ta fita in dai bai cutar da ita ta ɓangaren lafiyarta, to wannan babu laifi a kansa, amma da sharaɗin mijinta ya bata izini akan haka. Ya ce amma Game da ya ce a iyaka sanin shi, waɗannan abubuwa da ake amfani da su na canza tsarin haila, to sukan ainihin takura ma mace, wani lokaci su cutar da ita, ma'ana sukan ɗan sakan mata wasu matsaloli. Ya ce sanannen abu ne lallai fitar jini na haila fita ce ta ɗabi'a. Shi kuma duk abin da yake na ɗabi'a ne, idan aka hana shi a lokacin fitarsa, to babu makawa sai ya hana shi fitar nan, sai ya kawo wata illa a jiki, ko da ko ƙarama ce, sai ya haifar da wata illa a jiki. Ya ce haka nan kuma yana daga cikin abin da ya kamata a tsorata a cikin waɗannan magunguna, idan aka yi amfani da su suna rikita wa mutum, wato suna rikita wa mace yanayin hailarta. Idan mace ta saba tana amfani da irin wannan maganin, duk sanda mace ke amfani da magani na hana ɗaukar ciki irin family planning, wanda za mu zo mu magana insha Allah game da family planning a ƙarshe insha Allah ta'ala, ko kusa da ƙarshe. To duk mace sadda take amfani da irin family planning ko duk wani abu da zai sa haila ta fita ba lokacin fitarta ba, ko kuma a hana ta fita lokacin fitarta, yana sa jini ya riƙa cakuɗewa mace. Idan misali da ta saba tana yin jininta ne sau ɗaya a wata, jini zai zo a wata ta yi shi sau ɗaya, in ya tafi kuma ya tafi kenan. To in tana amfani da irin waɗannan abubuwan, wani lokaci sai cakuɗe mata, sai ka ga yau jini gobe lafiya, yau jini gobe tsarki, haka zai riƙa ta rikita ta. Wani lokaci in ta saba misali duk wata ta kwana 7 take yi, to wannan lokacin wani lokaci sai zo mata kwana 2 sai ya ɗauke, bayan kwana 5 ya dawo, ya kwana 3 ya ɗauke, bayan kwana 4 ya ɗauke ya dawo, haka nan. Kuma in mace ta shiga irin wannan yanayin, ta yi amfani da magani a irin wannan yanayin, to duk fasar da jinin ya zo, to fa jinin haila ne, kuma hukunce hukuncen shi na nan. Sadda ya ɗauke sannan ne ta samu tsarki. To shine malam yake ishara akan wannan, yake cewa sukan cakuɗe wa mace lokacin al'adarta, sai su riƙa sassaɓawa. Don haka sai ya zama mace tana cikin shakka, in ba ta da wani ilimi na addini sai ta rikice wajen harkar sallah ko kuma wajen hulɗa da mijinta da makamancin wannan. Ya ce don haka ni ban ce haramun ba ne, in ji malam. Ya ce ban ce haramun ba ne mace ta yi amfani da magani don hana hailar ta fita, sai dai ni ɗin nan ba ni son mace ta yi amfani da shi saboda gudun illa, ma'ana ta tsaya a ɗabi'a ta shi ya fi. Wannan shine zaɓin da al'allamatu Sheikh Uthaymin ya yi. Ya ce ina cewa ya kamata ga mace ta yadda da abin da Allah ya ƙaddara mata na yawan wannan jinin, sadda ya zo ta haƙura, sadda ya ɗauki shi kenan ta ci gaba da hulɗoɗinta kawai. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama a shekara hajjatul wada ya je wajen Ummul mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana kuka saboda ta kasance ta yi harama da umra. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'allaki nafisti, ko kina haila ne, ko kina al'ada ne? Qalat na'am, sai ta ce i. Sai ya ce hadha shay'un katabahu Allahu ala banati Adam, wannan wani abu ne da Allah ya rubuta wa mata 'yan Adam. Ya ce to abin da ya kamata ga mace ta yi haƙuri, kar ta damu, idan uzuri ya kai gare ta wajen azumi ko sallah saboda zuwan haila, to shikenan sai ta aje. Akwai dama da yawa, ya ce akwai dama na ƙofofi irin zikirin Allah da hamdala da tasbihi subhanallah duk da sauransu, da yin sadaka da abubuwa da dama, da kyautata wa mutane, da ayyuka na gari, da maganganu na gari, da abubuwa na falala. Malam ya ce yana ganin sai mace ta ci gaba da yin irin wannan, ba sai ta ɗauki mataki na shan magani ba. Wannan shine fahimta al'alamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Shi kuma bin Baz sai ga yana da fatawa akasin ta Uthaymin. Ku lura nan, al'alamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin cewa yayi Ba haramun ba ne, bai ce haramun ba ne, babu laifi in mace ta yi, amma shawara ne yake bayarwa saboda yadda suke cakuɗa miki lokacin haila. Sai ce mafi sauƙi kawai ki yi haƙuri da in ya zo ɗin ki tsaya haka nan, don ya fi miki sauƙi kada ya rikita miki lokacin hailaki. In ma baki sami sallar ba ko azumi, sai ki ta sauran abubuwa na ibada, na zikirora da kyautatawa mutane da alkhairai da sadaka da maganganu masu daɗi da kyautatawa mutane da kyawawan mu'amaloli. Ya ce hakan ya fi. Shi kuma al'allamatu Sheikh bin Baz, shi da ya tashi nashi sai ya ce, ya yi magana a cikin fatawa muhimma ta ta'allaku bil hajji wal umra, ya ce babu laifi a cikin wannan. Ya ce shi yana ganin a cikin wannan ma akwai fa'ida da maslaha ta yadda mace za ta iya yin ɗawafi tare da mutane, sannan kuma ba za ta samu wata matsala na riƙe tawagarta ba. Tunda kun ga misali, idan mace ta zo tana haila ɗin nan a lokacin da ake aikin hajji, ya zan ba ta yi ɗawafin ifada ba, to sadda tawagarta za ta tafi akwai rikici ciki, wanda za mu zo mu bayani a nan gaba insha Allahu ta'ala. To kaga jinkirin nan da za ta yi, za ta samu matsala, musamman a halin da ake ciki yanzu wanda ake harka ta jiragen sama da kuma wasu ka'idoji da suka yi yawa na duniya. Don haka shi kun ga fatawar bin Baz a nan cewa yin hakan ma akwai maslaha da fa'ida. Su kuma lajinar da'ima lil buhusul ilmiya wal iftah a fatawa ta 6259 cewa suka ya halasta ga mace mai haila ta yi amfani da wani abun da zai hana hailar ta fita idan likita ya tabbatar mata da cewa babu wani cuta da zai samu fiye da maslaha ko kuma daidaitawa. To kun ga wannan fatawar ta fi fitar da abin ƙarara. Shi Uthaymin ya nuna cewa tunda akwai cakuɗewa na al'ada, to ta haƙura mana ta tsaya inda Allah ya tsaye da ita. Sai bin Baz ya ce a'a, ta yi amfani, akwai maslaha na yin wannan ibada tare da mutane kuma ba za ta takura abokan tafiya ba. Lajinar da'ima sai suka ce i, ko da akwai cutar, in ya zan maslaha, tunda akwai maslaha ciki, to in ya zan maslahar ta fi tana da yawa fiye da illar da za a samu, to mace ta yi amfani a samu maslahar yafi, ko kuma daidaitawa tsakanin maslahar da illar. To kaga kenan su suna ƙara fito da abin, ko da akwai wata illa, to idan maslahar da za a samu ta fi illar, to a yi amfani da maganin don samar da maslaha ɗin. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa a ainihin wannan gaba. Sai gaba ta ainihin 44. Mai haila idan ta zo tana aikin hajji, za ta je aikin hajji, sai ta zo miƙati. Ko da ta zo miƙati sai ya zama haila ya same ta, ya za ta yi? Da haka idan mace ta yi tafiya za ta je aikin hajji ko umra, a cikin hanyar ta tafiya sai haila ta zo mata ko jinin biki, to wannan kada ta damu, ta ci gaba da tafiyar ta da aikinta na hajji da umra, kar ta tsaya kamar sauran mata. Za ta aikata dukkan abin da Alhaji yake aikatawa ko mai umra, kawai ɗawafi da ɗaki na Ka'aba ne ba za ta yi ba, kamar yadda ya zo cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito shi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ce mana na Aisha: "Hadha shay'un katabahu Allahu ala banati Adam, if'ali ma yaf'alu al-hajju ghaira Allah tatufi bil baiti hatta tathuri." Yace wannan abu ne da Allah ya kaddara wa mata 'yan Adam, saboda haka ki aikata duk abin da Alhaji ke aikatawa, sai dai ba za ki dawafi da ɗaki na Ka'aba ba har sai kin yi tsarki. Don haka idan haila ta zo mata bayan ta yi harama ne, bai illanta haramarta da komi ba, don haka kawai za ta ci gaba da tafiya Ta je Makka, sai dai in ta je Makka ba za ta yi ɗawafi ba, za ta zauna ne ta jira har sai sadda jinin ya ɗauke, ta yi wanka, sai ta je ta yi ɗawafi. Idan ranar Arfa ta zo jini bai ɗauke mata ba, sannan kuma ta yi harama ne da umra, tana so ta yi tamattu'i, to duk da haka sai ta ainihin shigar da umrar cikin hajji, sai ta waye gari ta zama mai ƙirani kenan. Don haka sai ta aikata duk abin da Alhaji zai aikata. Kun ga da misali ta ɗauko, kamar yadda Nana Aisha ta yi kenan, kun ga ta ɗauko harama da umra da niyyar za ta zo ta yi umra ta yi tamattu'i. Ko da ta zo haila ya same ta, don haka da ta zo babu magana ta je ta yi umra tunda ba a ɗawafi da jinin haila. To za ta zauna ta jira sai jinin ya ɗauke. Idan jinin ya ɗauke sai ta je ta yi ɗawafi, in ta yi wanka sai ta je ta yi ɗawafi, ta yi sa'ayi, ta yi ainihin ta rage gashi, shikenan ta gama ainihin umra. To amma in jinin ya ƙi ɗaukewa har ranar 8 ta yi, ranar 8 ga watan Zulhijja, to kaga alhazai za su fita, to sai ta shigar da hajji cikin umrar, sai ta koma mai ƙirani bayan da ta taso mai tamattu'i. To idan ta yi haka za ta je ta yi harama da hajji, duk abin da Alhaji zai aikata za ta ci gaba da aikatawa. Hakanan za ta yi ta tafiya, a je a yi kwanan Mina da ita, wato ta zauna Mina ta kwana Mina. Bayan ta gama kwana Mina, washe gari 9 ga wata ta je ta yi tsayuwar Arfa. Bayan ta yi tsayuwar Arfa ta je kuma da daddare a wuce Muzdalifa, ta kwana Muzdalifa, gari ya waye ta tafi ta ainihin yi jifan Jamratul Aqaba a ranar sallah kenan 10 ga wata. Ta dawo Mina ta zauna ranar 11 da 12 da 13 in za ta yi jinkiri duk ta je ta yi jifarta. Illa dai ba za ta wuce Makka ta yi ɗawafi da ɗaki na Ka'aba ba har sai lokacin da jinin ya ɗauki. Saboda haka, haka nan za ta kasance, sai ta shigar da umrarta cikin aikin hajji, ta waye gari ta zama mai ƙirani. Don haka za ta aikata duk abin da Alhaji zai aikata kamar yadda muka ambata, har idan jininta ya ɗauke sai ta je ta yi ɗawafi da ɗaki na Ka'aba, ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa sau ɗaya. Wannan ɗawafin da sa'ayin da za ta yi ya isan mata ga umrarta da hajjinta, kuma ta yi tahalluli cikakke, babu wani matsala a ciki. Yanzu abin da ya rage mata shine ɗawaful wada'i lokacin da za ta koma gida. Ta gama. Je ka ɗauki littafin Mukhtasarul Mufid li Aisaril Manasik wafqa ma ja'a fil Qur'anil Azim was sunnatin nabawiyya ash-sharifa, za ka samu cikakken bayani. Ko ka ɗauki Tafsiratun Nasik bi Ahkamil Manasik ala daw'il Kitabi was Sunna wal Ma'thur anis Sahaba, ko ka ɗauki At-Tahqiq wal Ida li Kathirin min Masail al-Hajj wal Umra na Bin Baz ɗin. In Allah ya so za a samu ƙarin bayani ƙwarai da gaske game da wannan gaba. Gaba ta 45 kenan. To ya za ta yi da raka'o'i biyu da ake yi na ɗawafi? Kun san idan mace ta zo, tunda an ce tana haila za ta yi ta tafiya, to raka'o'i biyu da ake yi na ɗawafi ya za ta yi da su? To a sani dai ita mace mai haila ba za ta yi sallah raka'o'i biyu nan da ake yi na ɗawafi ba. A'a, kawai za ta zo, in ta zo miƙati za ta yi harama ne ba tare da yin sallah ba. Ba waɗannan raka'o'i guda biyu dama sunna ce a wajen jumhurin malamai. Wasu daga cikin malaman ilimi ma suna ganin ma ba ma mustahabbiya ba ce, domin ba a samu wani nassi da ya shafe ta ƙarara ba wanda ya shafe ta yake bantu a kanta. Su jumhuru sun ce ta zama mustahabbiya ce saboda abin da aka samo a cikin sashin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: "Atani atin min rabbi faƙala salli fi hadha alwadi almubarak qul umra fi hajja." Ya ce mai zuwa ya zo mini, ya ce mini ya zo mini daga Ubangiji na, sai ce ka yi sallah a cikin wannan ainihin tafkin ko fadamar. Ya ce ka ambaci umra, wato ya yi ainihin harama da hajji, labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan. Wannan ya faru a cikin Hajjatul Wada.
Kuma ya zo daga sahabbai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah sannan ya harama. Don haka sai jumhurin malamai suka ce mustahabbi ne ya zama ihrami an yi shi bayan sallah, ko dai sallah ta farilla ko kuma sallah ta nafila. Zai yi alwala ya yi sallah raka'o'i biyu. Amma in ya zo lokacin sallah farilla ne, da ya yi sallah farilla shi kenan. Don haka su ita mai haila da mai biki ba su cikin waɗanda aka halasta musu yin sallah. Da haka idan suka zo za su yi harama, ga mai haila ko mai biki waɗannan kawai shi kenan za su yi ainihin yi harama su ne ba tare da sun yi wannan sallah ba. A je a diba Fatawa wa Tambihatu wa Nasa'ih na Samahatu Sheikh Abdulaziz bin Baz. Allah ya taimake mu don samun ƙarin bayani. Sai matsala ta gaba, wato gaba ta gaba tana magana ne akan idan mace ta yi haila, haila ta zo mata tana cikin ɗawafi, ya za ta yi? Tunda mun ji cewa mace ba za ta yi, bai halasta ta yi ɗawafi ba da ɗaki na Ka'aba, haramun ne. To misali sai ta zo tana cikin tsarki, ta fara ɗawafi sai ɗawafi ya zo mata, ai ta fara ɗawafi sai jinin haila ya zo mata, me ya kamace ta? To idan haila ta zo ma mace tana cikin ɗawafi, to wannan ɗawafin bai inganta ba. In ya zama ɗawafil ifada ne, to dole ne ta saurara, ta jira sai jininta ya ɗauke kafin ta bar garin Makka, sai ta je ta yi ɗawafil ifada, domin shi ne ɗawafin hajji. Idan kuma ta kuskura ta bar garinsu ta tafi, nan malamai sun yi maganganu ƙwarai da gaske a cikin wannan gaba. Mace idan ta zo tana al'ada, malamai sun yi maganganu. Wasu suka ce abin da ya kamata shine idan mace ta zo al'ada ta zo mata tana cikin aikin hajji kuma lokacin tafiyar ta yayi, jini bai ɗauke ba, na farko sai a je ta yi amfani da wani maganin da zai tsayar da hailat ta daina zuwa. Idan aka yi sa aka samu wannan, da an je kemis aka yi magana nan ma cikin Saudiya, wannan ko bana ya faru da wata, haka ya faru da ita, mijinta ya gaya mini, muka tashi muka je da shi kemis aka karɓo magani, kuma cikin ikon Allah ana ba ta yi amfani da maganin hailar ta ɗauki. To wannan shi ya kamata idan mace ta yi ta zo ba ta yi ɗawafi na ifada ba, kuma lokacin tafiya ya zo, jirage za su batta, aka fahimci za a samu matsala. In babu matsala zai iya yiwuwa sai a yi magana da hukumomin alhazai, sai a canza mata jirgi, sai a ce ta zo a jirgi na kaza, to ta jira a mai da ita jirgi na kaza. To kuma waɗannan ɗin da yake ba tana iya yiwuwa a samu hukumomin alhazan da ba su fahimci wannan matsalar ba yadda za su iya ba da wannan kulawar. To mafi sauƙi gare ta shine sai a je a siyo wani magani a kemis, da an je an yi musu magana za su ba da magani, da ta yi amfani da maganin insha Allahu haila za ta tsaya. Da hailar ta tsaya ta daina zuwa, sai ta je ta yi wanka. In ta yi wanka sai ta je ta yi ɗawafinta na ifada, shikenan sai ta bar gari, shikenan ta bi tawagarta a tafi gida. Wannan mataki na farko kenan. To tana iya shan maganin kuma ya ki tsayawa. Akwai matar da ko ta sha maganin kuma haila ba za ta tsaya ba. To idan haila ba ta tsaya ba, nan kuma malamai su ma sun yi magana, to ya za ta yi in ta sha maganin haila ba ta tsaya ba? To shine sai a koma a nemi tawagar jirgin da take bi. Na farko ita kanta sai ta je ta nemi canjin jirgi, cewa ta zo misali a jirgi na uku, to su hukuma alhazai su mai da ita jirgi na biyar ko na bakwai ko na shida ko na ƙarshe, yadda take kyautata zaton lokacin ta gama al'adarta. Idan an fahimci wannan, an samu wannan, shi kenan. To in kuma ya zama misali ta zo a jirgi na ƙarshe ne, alhazan ƙasarsu sun gama tashi, jirgi na ƙarshe ne zai tashi, kuma ga hailata ba ta ɗauke ba fa, To kaga wannan fatawar bata. Wasu malamai sai suka ce to abin da ya kamata a nan, sai ta je ta yi ƙunzugu. An san ƙunzugu ko? Ta samu tsimma sai ta naɗe ta sa a gabanta, ta samu wando ta matse yadda dai ba zai fito ba, ko kuma ta je ta samu ainihin always ɗin nan, wannan audugar da ake amfani da ita ta zamani, ta ɗaura jikinta, ta sa wani abin da zai matse shi, ko wando ko wani abu, ta yadda dai jini ba zai zubo ba. Sai suka ce ta je ta yi ɗawafi haka nan. Wannan wasu malamai sun kawo wannan fatawar, tare da cewa wannan fatawar tana da wahalar fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya hana a yi ibada ta ɗawafi da haila. To kafin ka ce za a je a yi ɗawafi da haila yana da wahala ƙwarai da gaske. Shi ya sa shi kanshi al'alamatu Sheikh bin Baz ya ba da wannan fatawar a farkon al'amari, amma daga baya shi ma ya janye wannan fatawar. Don haka wannan fatawar tun da ba nassi ba ne kuma tana neman ta yi karo da nassi, tana da wahala, tare da cewa wasu malamai suna ganin ana iyawa. Idan wannan bai yiwu ba, to yanzu abin da za a yi, sai ta shiga jirgi ta koma garinsu. In ta koma garinsu, sadda haila ta ɗauke, sai ta biya kuɗi kuma ta sake komawa Makka, sai ta je ta yi ɗawafi. Kuma kar ta yadda mijinta ya sadu da ita. Mijinta ba zai sadu da ita ba. In mijinta ya sadu da ita kuma a wannan komawar, to sai ta sai rago ta yanka shi a garin Makka ta ba talakawa. Wannan shine abin da ya kamace ta. Wannan shine hukunci ga duk matar da ba ta yi ɗawafil ifada ba. To idan ya zama na kuma in ta shigo jirgin ta dawo ba ta da kuɗin komawa, ƙila da kyar aka haɗo na zuwa hajjin fa, to ya za a yi? To sai a diba mafi sauƙi, sai a ce to abin da ya kamata yanzu, abin da za ta yi, sai ta je ta ɗauki wani mataki. Wani mataki ne za ta ɗauka? Sai ta je ta zauna a garin Makka, shi jirgin ya wuce ya batta, saboda tana so ta kammala aikinta na hajji. Idan jirgin ya wuce ya batta, shi kenan sai ta je ta samu wurin zama da ɗan inda za ta biya na hotel ɗin, a zauna da ita da mijinta in tare suke, ko wani ɗan uwanta wanda yake muharraminta, muharrami na shari'a ba muharrami na ainihin hukumomin alhazai ba da ake yi a Najeriya. To in ta samu wurin zama, sadda jinin ya ɗauke ta yi ɗawafi, sai ta je ta sai half ticket, wato rabin tikiti wanda za a yi na komawa ne kawai, sai ta je ta biya wani jirgi ta dawo. To waɗannan hanyoyin sai a diba wanda ya fi sauƙi. To kun ga tun da aikin yana da wahala, duk me ya fi sauƙi? To shine ta je ta yi amfani da wannan magani. Idan jinin ya ɗauke shi kenan ta zauna lafiya. A taƙaice waɗannan su ne hanyoyin da aka bayar. Amma ni har gobe ba na goyon bayan fahimtar cewa, ba na goyon bayan fatawar cewa mace ta je da jini a jikinta ta yi ƙunzugu ta je ta yi ɗawafi. Wannan fatawa ban gamsu da ita ba gaskiya, tunda dai Allah ya hana ɗawafi da ainihin haila, to a bashi kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, sai a diba cikin hanyoyin nan a samu wadda tafi sauƙi. Don haka saboda ƙurewar lokaci, insha Allahu ta'ala a nan za mu tsaya, sai kuma karatu na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.